Wannan ganiman da ake samu ne idan Allah ya baka dama ka yi sallan walha. Annabi Muhammadu ya ce wannan sallah, idan Allah ya baka dama kai sallan walha raka'a 12, kowane raka'a ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, Ayatul Kursiyi ƙafa ɗaya, sai ka biya Ƙul huwallahu ahad ƙafa uku, ƙafa uku. Annabi ya ce duk wanda ya biya wannan a kowane raka'a, ya yi raka'a 12, kuma duk raka'a biyu ya sallama, Annabi ya ce a kowane sama Allah zai aje mala'iku guda 70,000. Wayannan mala'ikun a tare da su akwai farin takarda, wanda wannan takardan za su dinga rubuta ladan hasana, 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 ba za su daina rubutawa ba har tashin alkiyama. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wa'innan ranar tashin alkiyama, ran da aka hura ƙaho, za su zo da hadiya daidai kabarinka. Kana fitowa daga cikin kabarinka za su baka wannan hadiyan, girmamawa ne a gare ka da kai sallan walha raka'a 12. Sannan Annabi ya ce kuma Allah zai sa a gina maka aljanna wanda aka gina ta da dinare da azurfa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, ka bari wannan ganiman ya wuce ka? Ai ƙoƙari a aikata ko da su ɗaya ne a rayuwanka domin ka amfana da wannan ganiman. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen Annabi Muhammadu. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoyan Annabi na haƙiƙa.